Na daɗe ina ƙasar Sin, amma yadda wannan ƙasa ke samun saurin ci gaba a fannoni daban-daban yakan burge ni. A duk lokacin da na ziyarci wani ɓangare na ƙasar, nakan ƙaru. Ku kasance cikin shirinmu na Kwaɗon Baka maganin mai ƙwalama. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon shirin Kwaɗon Baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau mun zo ne mu ga wani wasan kwaikwayo da ake kira Jingju, wato Peking Opera. To saboda yanayi na sauti da kuma motsi na musamman da ke tattare da shi, ana ganin wasan kwaikwayo na Peking Opera a matsayin abu mai wuyar fahimta a wajen waɗanda ba su san shi ba. A wurin matasa kuma wasan tamkar tsohon yayi ne. A haƙiƙa dai wasan kwaikwayon ba shi da wata sarƙaƙiya. A yau mun zo wani ɗakin nuna wasan kwaikwayo da ake kira Tianlayuan, wanda tarihinsa ya kai shekaru 200. Kuma dukkan 'yan wasan kwaikwayo na baya sun taɓa baje fasaharsu a wannan ɗakin nuna wasan kwaikwayo. Don haka yau muka zo mu gane wa idanunmu sirrin wasan kwaikwayo na Peking Opera. Cikin wasan kwaikwayo na Jingju akwai nau'ikan 'yan wasa guda huɗu. Shang mai wakiltar maza masu kirki, sai Dan mai wakiltar mata masu kirki. Ba sai an faɗa ba, daga tufafi da kuma siffarsu za a iya gane Jing mai halayya ta musamman da kuma Cho mai barkwanci. Wasan kwaikwayo na Jingju wata muhimmiyar al'ada ce ta ƙasar Sin. Domin kare wannan al'ada, ya kamata a ja hankalin matasa domin su yi gadon wannan fasaha. Wannan dandali da nake kai yanzu haka wuri ne da jama'a suka fi sha'awa a dukkan wuraren da ke cibiyar gwada wannan fasaha. Yanzu kuma ina son in je in gwada wannan riga in ga yadda za ta yi min. Duk da cewa tufafin 'yan wasan kwaikwayo na Jingju yana da matuƙar kyau, raye-rayen da suke yi ya fi ban sha'awa. Don haka yanzu zan gayyaci wata malama domin ta zo ta koya mana wasu motsi na wasan Jingju. 你好，老师。
你好。然后咱们那个扇子，
嗯，
从这一面朝外。
Rigar da na sanya riga ce ta musamman ta wata kyakkyawar mace mai suna Yang Guifei. Gajeriyar riga ce, amma hannun rigar na da tsawo. 'Yan wasa sukan yi rawa da hannun rigar, wadda wata fasaha ce ta musamman da ake amfani da ita wajen bayyana abin da ke zuciya. Mafici ma yana da amfani sosai, ana rawa da shi don nuna abin da 'yan wasa suke ji a zuciya. Akwai ƙa'idoji na musamman game da suturar 'yan wasan kwaikwayo na Jingju. Ba yadi da tsara sutura ta yadda za su dace da motsinsu kaɗai ake lura da shi ba. Ana amfani da mabambantan launuka da zane da kayayyakin ado don bayyana wasu abubuwa game da 'yan wasan, kamar jinsi, shekarunsu da matsayinsu da dai sauransu. Hular da ke sama hula ce ta janar mace. A gefe kuma akwai huluna biyu na wasu mata masu fitattun matsayi da ke zama a gidan sarki. An yi musu ado da lu'u-lu'u da zanen malam buɗe littafi da zanen tsuntsaye. Sannan kuma akwai wasu igiyoyi uku a goshinsu. Yawan igiyoyin na nuna muhimmin matsayin jarumar. Bayan hulunan akwai kuma wani silke. Wannan silke ne na wata shahararriyar janar na ƙasar Sin mai suna Mu Guiying.
Irin wannan silke shi janar-janar mata na ƙasar Sin suke sanyawa. Domin kuma nuna kyawun mata, an yi masa ado da zanen tsuntsun phoenix, akwai kuma gajimare da kuma siffar furen lotus. Wani abu mai ban sha'awa shine tutoci huɗu da ke bayanta waɗanda ke wakiltar kudu da arewa da kuma gabas da yamma, wanda ke nuna cewa tana samun nasara a fagen daga a ko'ina. A nan wurin akwai kyawawan riguna guda uku. A tsakiya akwai mai launin baƙi da zinare, ana kiranta da man. A jikinta akwai zanen dabbar dragon, akwai rana, akwai dutse, akwai kuma gajimare. Sannan launin fari da ke hannun rigar na alamta mai sanye da ita jami'i ne. Yayin da ake kwalliya, da farko za a shafa mai, sai a yi zane kan fuska. Za a ci gaba da wasu matakan kwalliya, inda ake daidaita tsarin idanu da sanya gashin jabu gami da kayan ado. Daga nan an kammala kwalliya. Fasahar su ta kwalliya na da ban sha'awa sosai, domin dole ne dukkan kayan kwalliya su dace da bambancin jinsi ko sana'a ko kuma matsayi da kuma irin adon da za a yi. Don haka matakan kwalliyar na da sarƙaƙiya, dole ne sai an bi su a hankali ɗaya bayan ɗaya.
谢谢大家，天下没有不散的宴席，我宣布演出到此结束，谢谢大家。不用换啊，这没舞台之中啊，有好多外国朋友们啊，我想找一个离我最近点的，哎，就这位，离我最近，哎，就这位啊，这位娘娘，咱们掌声有请这位咱们外国娘娘好不好？掌声有请来。
Yau na yi sa'a an gayyace ni in hau dandali, inda na koyi motsin Yang Guifei. A nan ne na gane cewa ba a iya mallakar fasahar cikin ƙanƙanin lokaci. Don daidaita sautin waƙar, dole ne a dage da yin bita. 'Yan wasa sun shafe shekaru suna koyon tsohuwar fasahar don gadonta da kuma yaɗa ta ta yadda mutanen duniya za su samu damar ganin waɗannan al'adun.